Malam yace wa min kalami Sheikh, daga maganan da Sheikhul Islam yayi, ya tabayyana, zai bayyana mana annal jahamiyyata fi urfi salaf, lallai jahamiyya a ta'arifin da magabata suka musu, hum atba'u Jaham wa man sharakahu, su ne magoya bayan Jaham da waɗanda suke kan aqidarsa, fi nafi sifati, wajen kore sifofin Allah, kal mu'tazila, kamar mu'tazila, fa innahum humul jahamiyya al mashhurun, su ne jahamiyya wanda suke sanannu. Wa taqaddama min kalamihi rahimahullah at-tanbih ala ghalati man zanna anna al-mu'tazila faqad hum khusum Ahmad. Yace kuma sannan ya bayyana a fili, ya nabbaha, ya kwadaitar da mu akan kuskuren waɗanda suke zaton cewa masu aqidan mu'tazila su kaɗai ne waɗanda suka yi husuma da wa? Da Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a. Bal wal waqi', yace abin da yake na gaskiya, annal mu'tazila hum ahadu anwa'il jahamiyya, kuma mu'tazila ɗaya ne daga cikin nau'ukan jahamawa. Bal ashhuruhum mimman nazara al-Imam Ahmad, yana ɗaya daga cikin wanda ya shahara a cikin aqidar su wanda ya munazara da Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Mun ce Allah ya gwada mana lokaci, wata rana zamu ɗauki lokaci ne mu yi mene tarjama Imam Ahmad bin Hanbal, rigimarsa ta hanyar da ta yaya ake ce masa Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a ɗin nan, wai me yasa ake gaya masa haka? Shin kawai maja yayi ya zauna lafiya, ba kamu, ba ɗauri, ba muntsini, ba zagi, ba komi? A'a, ba haka kawai aka koma na ce masa Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a ba. Insha Allah ta'ala wata ran zamu samu lokaci ne mu yi bayani akan tarihin rayuwarsa, mu ji irin gwagwarmayar da yayi da ɗaurin da ya sha, ɗauri da ya sha kan wato ainihin gwamnoni uku ko shugabannin ƙasa uku suna wahalar da shi shekara 15 kafin ya kama sunan Imamu Ahlus Sunnah wal Jama'a. Shekara 15 malam, sai da ta kai ma baya iya tsayuwa saboda duka. To ka san abun ba laisa hayyinan fa. Allah ya samu dace. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah yace wa kana mimman uhtujja ala anna al-Qur'ana makhluq bi nafyi at-tajsim. Yace yana ɗaya daga cikin waɗanda ake kafa hujja da su akan cewa suna ganin Alqur'ani mai girma halittan Allah ne, to shi ma na da aqidan kore jiki wa Allah, shine Abu Isa Muhammad bin Isa Bargus. Wannan tilmizu Hussein An-Najjar ne, wa huwa min akabir mutakallimin, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na falsafa. Fa inna Ibn Abi Daud, Ibn Abi Daud yana ɗaya daga cikin mutanen da aka sha fama da su tsakaninsa da wa? Ahmad bin Hanbal, yana da aqidar Mu'tazila. Kana qad jama'a lil Imami Ahmad man amkanahu min mutakallimi al-Basra. Shi Ibn Abi Daud shi ya haɗo mutane daga cikin mutanen masu aqidar Mu'tazilaji da Jahmiyanci, ya haɗa su muqabala da wa? Da Imam Ahmad bin Hanbal. Kuma Imam Ahmad bin Hanbal ya buji buji da su, ya watsar da su daga Basra da Baghdad wa ghairihim mimman yaqul, daga cikin masu aqidan innal Qur'ana makhluqun. Wa hadha al-qawl lam yakun mukhtassan bil Mu'tazila, wannan maganan bai keɓanci Mu'tazilawa ba, kama yazunnuhu ba'd an-nas, kamar da mutane suke zato. A'a, hajjamawa sun shiga. Wa inna kaseeran min ulaika al-mutakallimin aw aksara hum lam yakunu mu'tazila, domin da yawa daga cikin su ba mu'tazilawa bane ba, kaman Bishir wa Bishir al-Marisi lam yakun min al-Mu'tazila, shi ba mu'tazila ba, dan aqida Mu'tazila bane al-Marisi kenan. Sannan kuma bal fihim Najariya, daga cikin su akwai masu aqida Najariya wa Darariya, wa minhum Bargus, akwai Bargus yana daga cikin, wa fihim Darariya, akwai masu aqida Darariya, wa Hafs al-Fard, da Hafs al-Fard shi ma wani ne daga cikin waɗanda suka rayu, shi ma da aqidarsa mubtadi ne, sahibu kalam, amma shi yana da ɓangaren aqidar Mu'tazila ne, shi ma malamin biɗa ne. Sunansa wane? Hafs, sunansa Hafs bin Fard alladhi nazara Shafi'i. Shi sun taɓa yin muqabala da Imam Shafi'i, ina fata an gane. Ka sai Imam Shafi'i ya taɓa yin muqabala da 'yan da wayannan 'yan masu aqidan Khawarij, kuma ya taɓa yi da wannan mutumin. Ya taɓa yin munazara ma da malahida, masu aqidan ba Allah kwata kwata. To kaga haka suka sha fama magabata na ƙwarai, ba zama suke kawai su dinga yawo a motoci ba. Shine sai ce kana min ad-darariya, shi ya kasance na daga cikin aqidan darariya Atba'u Darar bin Amr, wa fihim murji'a, akwai masu aqidar murji'anci a cikin su, wa minhum Bishr al-Marisi, wa minhum Jahamiyya mahadha, daga cikin su akwai kuma masu aqidar jahamiyanci zalla. Amma wa Ibn Abi Dawud lam yakun mu'taziliyyan, shi ba mu'tazili bane ba, bal kana jahamiyyan, shi jahami ne, yanfi as-sifat, yana kore dukkan sifofin Allah. Wal mu'tazila tanfi sifat, su mu'tazila suna kore siffa. Fa nufatu sifatil jahamiyya amma min al mu'tazila, daka masu kore siffa daga cikin jahamawa su suka fi tsanani akan masu mene, masu korewa a cikin mu'tazila. Wa ma zalika fa inna bainal mu'tazila wal jahmiyya farqan, tsakanin mu'tazila masu aqidan mu'taziliyanci da masu aqidan jahmiyanci akwai wani bambanci takaitacce. Kama anna bainal asha'ira wal jahmiyya farqan akbar, kama yadda tsakanin masu aqidan jahmiyanci da asha'iranci akwai bambanci mai girma. Fa innal mu'tazila yaquluna bi ba'd at-tajahhum alladhi ibtada'ahu Jaham, wasu daga cikin masu aqidan mu'taziliyanci suna faɗan irin magana na masu aqidan jahamiyanci. وذلك أن المعتزلة بدعتهم التي عرفوا بها أول ما نشأ مذهبهم في المنزلة بين المنزلتين. Su suna ga da aqida ne da cewa mutum idan ya mutu ana sa shi fil manzila bainal manzilatayn ne, bai wuta bai ina bai aljanna. To da wannan suka shahara. Wa bid'atuhum fil qadr, da kuma bid'a da suke da shi akan kaddara. Haza akhassu awsafuhum allati biha ishtaharu, wannan shine siffan da suka shahara da shi. Walam yakunu yunkiruna sifat, sai dai basu kasance suna inkari akan sifan Allah ba. Bana inkara sifat innama hadasa ba'da al-mi'a al-ula ala yadi Jahm bin Safwan wa atba'uhu. Saboda haka inkari akan sifan Allah ya bayyana ne a hannun Jahm bin Safwan da shi da magoya bayansa. Summa tabi'ahu ala bid'ati hazihi fi'amu min ahli al-bid'i min al-mu'tazila wa ghayrihim, sai aka samu wasu tawaga daga cikin 'yan mu'tazila suka kama hanya irin tashi suka bi shi. Kama taqaddama, kamar yadda ya gabata fi kalami Imami Ahmad, haisu qala, ta hanyar da yace wa tabi'ahu ala qawlihi rijal min ashabi Abi Hanifa, an samu wasu mutane sun bi aqidan Jahm bin Safwan daga cikin ɗaliban Imam Abu Hanifa, wa ashabu Amr bin Ubayd bil Basra, da kuma ɗaliban malamin nan Amr bin Ubayd a Basra. Wa wada'a dinul Jahamiyya, sai suka zo da addinin ƙarya na Jahamiyya. Wa zakara Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani anna al-Jahma ishtahara bi bid'atayn, lalle masu aqidan Jahamiyawa sun shahara da biɗa biyu ne: nafiyu sifati, kora dukkanin sifofi wa Allah wanda ya cancance shi; wasaniya, na biyu, al-guluwu fil qadri wal irja, ku kauce iyaka da ƙetare iyaka akan mene? Ƙaddara, da kuma cewa mene? Da fata. Wa sayati min kalamil Multi rahimahullah anna al-jami'ata atba'u Jaham ta'addadat aqwalu wa tasha'abat. Wala yace zai zo a magana a can gaba na Imam Multi inda ya kawo bayanin cewa su Jahamawa sun kasu wajen wato ainihin maganganunsu da kuma ressunansu, sun kasu gida-gida. Lakin al-mu'tazila fi turi hassani, sai dai mu'tazila akan tafarkin su na biyu, sara ma'aha usul min usul Jahm bin Safwan, sun kasance suna ɗauke da asali da tushe daga cikin tushe irin na aqidan Jahm bin Safwan. Da mun riga mun yi bayanin waye Jahm bin Safwan, ina so ku dinga tafiya tare da mene? Da aqidarsa. In mun zo karatun can gaba zai bayyana muku ta yaya aka yi Shehu Tijjani ya zama abin da ya zamo, ta yaya aka yi kuma a cikin sa aka zaro irin su Dan Anti a yau. Abin zai fito maka fili, zaka gani Jahamawa sai da suka haifi irin su Dan Anti. Za mu zo gaba, yana nan a karatu za ku ji wanda suka zo suka fi shi zafin kai, shi Jaham ɗin. Kamar yadda yanzu da Shehu Tijjani zai dawo ya zo ya ga su Dan Anti, zai ga ai sun dama shi sun shanye. To haka a wancan lokacin aka zo aka samu daga cikin masu Jahamawa wanda suka zo suke malamai ne. Ai kamar Dan Anti shi ma malami ne a cikin su ai. Kaga yana shan giya, yana zina, yana shan taba, yana komi ko. To haka su ma an samu a cikin su akwai waɗanda suka zo suna shan giya, suna zina, suna komi suna yi. Ka gane abin head to head yake tafiya. Allah ya sa mu dace. To amma duk wannan abin da zai baka tsoro shine fa, duk da haka bayan an zo an kashe Jaham da wasu ɗalibansa, sai da wasu suka zo suka ce wai akan gaskiya yake, suka kuma suna bin sa. Ka gane yanzu ko shedan ya bayyana aka kashe shi, akwai wanda za su ce sun yarda da shi. Za mu zo mu sa a mizani, yaushe ne idan mutum yana da awa ya samu jarrabawa za a ce da'awar ta Allah ne, yaushe ne idan ya samu yana da awa ya samu jarrabawa za a ce ba da'awa ce ta Allah ba. Wannan ma sai mun tantance, ba ka ba kowane tarkace in ya zo ya fara dawa aka kama shi ko aka mene aka tsare shi, sai ya ce akan gaskiya yake, kuma ya ruɗi mutane.
Ba ku ji shugaban 'yan zaɓe haramu bane na Suleja, lokacin da aka zo aka tsare shi, me yace? Cewa yana kan daidai. Sannan da awarsa kuma duk ta saba wa magabata. So ba za mu gane in an tsare ka ko an kama ka ko an kashe ka akan daidai kake ba, sai mun auna da'awarka da bene da salafus salih. Kun fahimci abu? Yawa. Wa illa, idan ba haka ba, wa kullu yadda'i wasfan bi Laila wa Laila la tadumu lahu bi zaka. Kowa zai iya cewa shi ma na Laila ne. Saboda haka kowa sai ya zo ya ce maka mene, ya ce haka ne, shi ma akan daidai yake. Ɗaliban Abdul Jabbar ya ce su ma akan daidai suke, an kama shi yana ɗaure, ai hakan ta goma shi da da'awa ne. Ƙarya ne. Ina ba ta an fahimta. Yawa. Ɗaliban Mai Tatsine an kashe shi, sun ce su ma akan daidai suke. To waye yake kan barna kenan? Idan Mai Tatsine akan daidai yake, waye yake kan barna? Eh, idan da'awan Abdul Jabbar akan daidai take, to waye yake kan barna kenan? Idan da'awan na Masussuka akan daidai yake, to waye yake kan barna? So sai an auna an gani, shin da'awar ta dace da irin na Annabi, ta dace da irin na ɗaliban Annabi, ta dace da irin na ɗaliban ɗaliban Annabi? Ko ba ku gane ba? Sai muka sa ka a mizanin Imamu Malik, sai muka ga tafiyar ba iri ɗaya bace. To ko an kama ka, dama kawai ɗan iskan gari ne kai. Ina ba ta an gane ai. Yawa. Yanzu gashi suna ta free shehunsu, free shehunsu da ake zargi ai ko? Sai wani ya zago sai ce ya gwada akan daidai yake. Ƙarya ne, ba akan daidai yake ba. Ƙarya ne. Ai an kama shi, wannan wata ta goma shine ta aƙida, yana kan tafiya ne akan addinin sufanci. Imam Malik yayi ya san su? Ahmad bin Hanbal ya san sufaye ne? To ƙarya ne, ba tafiyar magabata na gwada yake kai ba. Sai mu duba mu ga reshensa da me yake haɗuwa shekara 200 ne baya, Shehu Tijjani. Sai mu ce a'a, ai Shehu Tijjani kana tsallake shekara 1000 ba shi ba labarinsa. An yi addini shekara 1000 da ɗori kafin aka haifi Shehu Tijjani. To ina makoma masu addini kenan su? Jelan ta yanke, ba labari malam. Saraka duk wanda aka kama kan wannan tafarkin da bata kai bata hada da wancan ba, to ba kan daidai yake ba. Ka hutace da kanka. In ba ka ba, duk wani rubebbe sai ya zo ya ce an kama shi, shi ma kan daidai yake. Sai ai dama haka magabata suka gata, ana kama su ana daure su. Eh, ana kama su ana daure su, amma akan me? Akan da'awar gaskiya, gaskiya da gaskiya, faɗin gaskiya duk ɗacin ta, karantar da al'umma, kaga ake kama su. Ko wani shugaba su faɗi zaluncinsa, su ji cewa abin ya musu ba daidai ba ne, su an musu ba daidai ba. Saboda haka sai hakan ya sa ya zamto hanya da za a je a cutar da su. Amma ba kowane rubabbe ne zai dawo sai ya koma ya dawo kuma ya zo yana da'awa akan cewa wai an kama shi akan daidai yake ba. La, dole wannan mutane ya zamo idanunsu a buɗe yake akan wannan. An fahimci wannan? Allah ya sa mu gane. Na'am. Malam yace lakinnal mu'tazila, haka ne ko? Yawa, lakinnal mu'tazila fi turi hassani wajen muke sara ma'aha usul min usul Jahm bin Safwan, walidhalika qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah yana faɗa akan cewa fa kullu mu'taziliyyun jahami, duk wani wanda yake da aqidan mu'taziliyanci to jahami ne asalin sa. Walaysa kullu jahamiyyin mu'taziliyyin, amma ba kowane bai aqidan jahamiya ba ne yake mu'taziliyanci ba. Walakin jaham ashaddu ta'tilan, sai dai shi Jaham bin Safwan yafi kowa raunata da illata da kore siffofin Allah. Lanahu yanfi al-asma wa sifat, yana kore siffofin Allah da sunayensa. Wal mu'tazila tanfi sifat, su kuma mu'tazila suna kore menene? Siffofin Allah ne, dunal asma, ba sa kore sunaye. Kun fahimta? Wa Bishr al-Marisi kana min al-murji'a, shi kuma Bishr al-Marisi yana cikin masu aqidan murji'a ne. Walam yakun min al-mu'tazila, baya cikin mu'taziliyawa, bal kana min kibar al-jahmiyya, yana daga cikin masu aqidan jahmiyya manya. Kama ya haki an Jaham wal Ghaliya wal Malahida wa nahwihim min nafi asma'illahi al-husna, kamar yadda aka haikaito daga cikin jahamawa da malahida wanda suke kora sunayen Allah masu kyau. Kufrun bayyin, malam yace duk wanda ya kora siffan Allah da sunayensa kafirci ne a bayyane, mukhalifun lima ulima bil ittirar min dinir rasul, Kuma ya saba wa duk abin da ya zama wajibi a sani daga cikin addinin Annabi Muhammad. Da haka duk wanda ya kore siffan Allah, aka masa wa'azi ya dawo ya ki dawowa, to kafiri ne. Wannan kenan. Wa yaqulu aidan anil jahmiyya, hatta qala Ibn Mubarak wa Yusuf min Asbat wa ta'ifa min ulama'i min ashabi Ahmad wa ghairihim. Wato sun faɗa kan jahamawa kamar Ibn Mubarak da Yusuf da Ibn Asbat da wato ainihin Ibn Asbat da wasu tawagan malamai, suka ce innal jahamiyya laysu min 72 firqa, bal hum zanadiqa. Jahamiya ba sa cikin tawagan da manzo Allah ya ce al'ummar sa da su rabu kaso 70 da nawa da biyu. Yace kulluhum finnari illa wahida ko? Yace to su ba sa ciki, su zanadiqa, su kafirai ne. Anna kasira min bid'ihim dakhala fiha qaumun laysu zanadiqa. Yace tattare da dukkanin wannan abun an samu wasu, tattare da dukkanin bid'arsu an samu wasu tawaga a cikin su wanda su ba kafirai ba ne. Bal qabilu kalaman zanadiqa jahalan wa khata'an. Su sun ɗauki maganan kafiran ne zindiƙai a babin jahilci da kuskure, to ba za ka ce musu kafirai ba. Shine muke faɗa yanzu, duk wanda ya samu ladawan Qur'ani zalla, ita da awan kafirci ne, amma ba za ka kalli mutum ka ce masa kafiri ba, sai an sa shi a mizani, sai ya cika dawabit wa mene wa shurut wa mawani. An gane wannan kenan. Jahili a cikin su wanda yake tafiya kan kuskure ba za ka ce masa kafiri ba, amma duk wanda yake da masaniya akai kafiri ne, kuma ya ji wazi ya ki bari, kafiri ne shi. Mu ce duk mai masaniya akai yana sane ya ki bari kafiri ne shi, daban yake da ka kalle shi ka ce Malam Tanko kuma kafiri ne, wannan daban. Kana takfirul fa'il ne, la takfiru madha? Takfirul fi'il, la takfiru madha? Al fa'il. Kana takfiri ne na mene? Na aikin da ake, ba takfirin mai aikin ba. Ta'ayinin mai aikin ka kafirta shi, wannan ba daidai ba ne. Ko da aikin kafircin dole ka yi shiru, ba za ka ce masa shi kafiri ba ne kai tsaye. An gane wannan? Yawa. Shi yasa lokacin da aka samu jahilai cikin al'umma Annabi Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, sai ce qala innakum qaumun tajhaluna, ku mutane ne jahilai, bai ce qala innakum qaumun kafiruna ba. Kaji ɗaya? Wayannan da suka zo shigewa sabon annabi, da suka zo shigewa suka samu mene? Wannan bishiya da ake mene? Da ake rataye takwabi a jikinta, sai suka ce mana ij'al lana zatu anwatin kama lahum zatu anwat. Sai manzo Allah ya ce musu kuma mutane ne wanda suke mene? Jahilai, bai ce ku kafirai ba ne, amma maganar da kafirci ne ai, bautan wani Allah ne. Haka ne ya faru lokacin da manzon Allah da wani ya ce masa sha Allahu wa shi'ita, Allah ya so kai ma ka so, sai ce ataj'alani lillahi niddan, da ka sanya ni kishiya wa Allah? Amma manzo Allah bai ce masa kai kafiri ba ne. Gashi kaulin da kafirci ne, amma shi ba ita idin sa kan kafirci ba. An gane wannan? To haka kuma yake, qul a ghayra Allahi ko qul a ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal, sai Allah ya ce gashi suna umarni ne ayi me? Ayi kafirci, amma kuma Allah bai ce musu kafirai ba, sai ya ce musu su jahilai ne saboda jahilci. So saboda haka shi yasa muka yi hannun riga da da'awan wa na Suleja, shugaban yan zaɓe haramun, muka yi hannun riga da shi. Mu ba ma kafirta mutum sai idan mene? Sai ya bayyana mana kafiri ne, an masa wa'azi, an masa uzur bil jahli, an masa komi. Kuma hakkin kafirta mutum ba a hannun mutum ɗaya yake ba, sai malaman zamanin sun haɗu sun ce wannan aikin da suke ko wannan tawagan na kafirai ne, zandakai ne, to shikenan. Kamar yadda masu aqidan Ahmadiyya malaman duniya suka haɗu a lajnatin da'ima suka fidda fatawa guda ɗaya akan kafirai ne su. To su kafirai ne, ba sa cikin aqidan Ahlus Sunna, ba sa cikin aqidan musulunci. An ji wannan? Yawa, to wannan shine. Kamar yadda sufaye yan faida a baya bayan nan malaman Ahlus Sunna Saudiya suka fidda fatawa akan kafircin su kai tsaye. Sufaye yan faida kafirai ne, ko shakku babu, kar kai shakka akan wannan. Amma wasu daga cikin sufayen fa, akwai wasu daga cikin sufayen wanda ba za ka musu idarikin kafirci ba. Ka cire ka in ana maganar sufaye arna ne, ana cewa wasu kafirai ne cikin ƴan ɗariƙa, sai ka dinga tunawa da kakanka, babanka. A'a, duk mutumin da aqidan Tijjaniya Bai je karɓe ta a gaban shehu ba, fa ka san ba da ba Tijjani bane.